Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da jimirin sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, inda muke ɗauke da labarai da rahotanni daga jamhuriyar Nijar ɗin kamar kullum dai idan dama ta samu. To a yau dai muna 9 ga watan 3 shekara ta 2025 daga jamhuriyar Nijar ɗin dai a yau ɗin nan batu ne na girka kamfanoni, inda a yanzu haka dai kimanin 'yan watanni da gwamnatin jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani ta ɗauki wani matakin doka na sassauci akan batun samar da kamfanonuwa domin bawa al'umma damar saka hannun jarinsu wajen girka kamfanoni domin farfado da masana'antu da tattalin arziki tare da samar da aikin yi ga 'yan ƙasa domin tafiya ta yi kyau a samar da jamhuriyar Nijar sabuwa. To a don haka ne dai muke ɗauke da wasu labarai da rahotanni da ɗumi su kan al'amuran da suka shafi girka kamfanonuwan a jamhuriyar Nijar. Za ku ji irin yadda al'amarin yake tafiya, irin yadda sakamakon yake wakana, tare da irin ci gaban da aka fara samu tun bayan da gwamnatin Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani ta sassauta wannan batutuwa na samar da kamfanonuwa ga al'umma, wanda kowa ka iya zuwa ya sanya hannun jarinsa ciki da wajen ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin domin samun ci gaba mai ɗorewa. To masu sauraro, muna ɗauke da rahotanni akan wannan batu. Haka zalika daga ƙarshe masu sauraro, tun da batu ake na girka kamfanonuwa da kuma ci gaban jamhuriyar Nijar, mun tsakuro muku wani kira na musamman wanda ɗan uwa ɗan gwagwarmaya Muhammad Ataka ya yi a cikin shirinsa na jiya cikin shirin filin mu lura mu gane, wanda shiri ne dai wanda tashar Hausar mu TV ta saba kawo muku a duk mako mako. To ɗan uwa ɗan gwagwarmaya Muhammad Ataka ya yi kira na musamman akan 'yan uwa masu hannu da shuni, musamman ma 'yan kasuwa, akan su shigo su fara girka kamfanonuwa a jamhuriyar Nijar domin samun ci gaba mai ɗorewa da kuma samarwa al'umma aikin yi tare da samar da tattalin arziki mai ɗorewa a jamhuriyar Nijar. Tunda dai batu ake na girka kamfanonuwa da kuma samar da aikin yi, tabbas mun tsakuro muku wannan kira na musamman wanda ɗan uwa ɗan gwagwarmaya Muhammad Atakaye a cikin firinsa na filin mu lura mu gane. To ma sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannan hankali daki-daki, dalla-dalla domin saurara cikakkun rahotannin da labaran da muke ɗauke da su cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya ɗorar da wannan gwamnati mai albarka ta CNSP, sannan ya tabbatar da ci gaba mai ɗorewa a jamhuriyar Nijar. Wannan za mu ce a yi sauraro lafiya.
To madalla. Yau da 'yan watanni kenan dai da gwamnatin mulkin sojan Nijar ta ɗauki wani sabon ƙudurin doka wanda ya tanadi yin sassauci ga sharuɗa da matakai na kafa kamfanoni da masana'antu a Nijar. Wannan kuwa da nufin baiwa masu saka jari na ciki da wajen ƙasar ƙwarin gwiwar zuwa ƙasar domin zuba jari don girka kamfanoni da nufin samar da kuɗaɗen shiga ga aljihun gwamnati da kuma ayyukan yi ga jama'a, musamman matasa. Malam Abdullahi Abubakar shine babban magatakar ma'aikatar kasuwanci na ƙasar Nijar da ke kula da wannan tsari.
Bisa sabon tsarin gada ake na ana ta bisa gare shi, akwai wani kundi wanda ake ce ma code des investissements, kamar wani kundin tsarin zuba jari ne da ke sa irin wannan duk wani mutumin waje da ke so ya zo ya gina kamfani na wurin, sai ya zo ya kawo abin gakin shi, dosiye kin shi aje, in ya so a diba a gani irin wannan a bashi dama wadda za a sa ya zo ya aza kamfanin shi. Wannan dama an bashi ita tana sa kamar zuwa kamar shekaru hakan ga wanda ba zai biya wani lanho ba, Bai biyan haraji.
Haraji.
Don ku duk kayan da zai kawo kuma wanda zai sa ya gina kamfanin su ma irin nan bai biyan kuɗin duwan. Yanzu shi wannan takarda wadda ke ba da duka izini a samu a zo a buɗe wannan kamfanin, gwamnati ta ƙara mishi gyaran huska wanda zai sa kuma mutane da yawa yanzu ke sa su mutanen gida koko na waje za su zowa su kawo jarin su, su gina kamfani na wurin Nijar, su gina kamfanin suna wurin, a ba su wannan abin gakin mai ake cewa exoneration dan industry kuma ta ci gaba.
Kamar hukumar Libore ta jihar Kolo a yankin Tillabéri, ƙasa da kilomita 15 da birnin Yamai.
Yankin da ke cikin cikakkiyar kwanciyar hankali da kyakkyawan yanayin tsaro na daga cikin yankunan ƙasar ta Nijar da suka fi cin moriyar wannan tsari na girka kamfanoni, kamar da yadda Madam Mariya Sale, magajiyar garin Talibore, ta bayyana mana.
Wannan kamfanin da suna nan a Libore, sai in ce na gode Allah. Akwai ƙananan kamfanai, akwai babba kamfanai, akwai duka wannan kamfanoni, akwai sikircici, akwai kop, akwai takalma, akwai tomate, abinda dai muna mutanen na amfani da shi akwai duka cikin garinmu. Kan wannan kamfanoni yara matasa suna nan ga aiki, akwai yara mata, akwai yara maza suna nan ga aiki kenan. Kamfani cikin gari alheri ne, saboda garin da akwai yara suna aiki babu sata, babu sha kwaye-kwaye, babu miyagun ayyuka. Saboda haka ina gode Allah da mun samu wannan kamfanoni cikin 'yan garinmu Libore. Wani cira da ina cira ga zuwa matasa, sai in ce su tashi da kwana. Kananan kamfanonin da babban kamfanonin akwai aiki da yawa, su bi da aiki, su tashi da kwana mu ji na kasa.
Yanzu haka dai gani a cikin kamfanin Niger Elegance Sarlu, wani kamfanin haɗin gwiwar 'yan kasuwar ƙasar China da kuma jamhuriyar Niger da ke aikin sarrafa kayan roba a wannan gari na Libore da ke a nisan kilomita 15 da birnin Yamai, inda na tarar da tarin ma'aikata suna cikin aiki ba kakkautawa. Alhaji Saidu Usman, ɗaya daga cikin manyan jami'an kamfanin, ya bayyana mana kaɗan daga cikin alherin da kamfanin ya kawo wa al'ummar yankin da ma ƙasar Nijar baki ɗaya.
Waga kamfani da muka kera ta farko dai aikin robobi ne muka so mu yi, daga baya sai muka sake shawara muka ce za mu yi takalma kamar waɗanga slippers da dai irin waɗanga na zamani wanda samari da abin nan ke sawa. Su ne muke kerawa yanzu, na mata da na maza da hannun yara. In ka duba yanzu ko harajin da dai za a yi ta biya ana zuba ma gwamnati abu na aishi ma babbar karuwa ce. Sannan kuma mun taimaka ƙwarai wajen ma matasa wannan zaman banzan na kashe wando su daina shi. Mun ɗauki matasa yanzu kamar dindindin masu yi muna aiki, muna da kamar mutum 25 zuwa 30. Sannan kuma muna da kamar waɗanda idan muka samu oda da yawa to muke kirawo su su zo su kama mana. Su wani lokaci muna iya ɗaukar kamar 80 ko abin da ya kama. To ai kaga duk ci gaba ne cikin a komin ɗin da kuma cikin ƙasa dai a gaba dai. Saboda mu burinmu gaskiya mu ga mun taimaka ma Nijar wannan talaucin da abu ne ya rage, sannan kuma kowa ya samu aiki ne, matasa su samu aiki ne.
Malam Hamani na daga cikin matasan garin na Libore da suka samu aiki a wannan kamfani na sarrafa robobi.
Iri saabu iri jine bora kaŋ ga ti
Ya ce muna godiya ga magabatanmu da shugabanninmu waɗanda suka shiga gaba wajen ganin an girka wannan kamfani a wannan gari namu. Domin wannan kamfani ba ƙaramin alheri bai ya kawo mana, domin muna aikinmu cikin mutunci da kwanciyar hankali. Kuma da zaran wata ya mutu, shugabannin kamfanin kan biyan mu albashinmu. Allah dai ya yi wa wannan aiki namu albarka.
Goyo albarka, a ma iri no iri nafa.
Wani daga cikin kamfanonin sabbin kafuwa a ƙasar ta Nijar shine kamfanin Salma, wanda ke sarrafa abincin dabbobi manya da ƙanana da ke girke a birnin Yamai. Kuma Malama Nafisa Hamidu Abdullahi, babbar darakatar kamfanin, ta bayyana dalilanta na kafa shi, tana mai cewa.
Nous avons fait le constat en 2000.
Ta ce tun shekara ta 2014 muka lura da cewa babu wani kamfani da ke samar da abinci mai gina jiki ga dabbobi a jamhuriyar Nijar. Akasarin abincin dabbobin da makiyaya ke saya bai da inganci, kuma abincin baya biyan bukatun makiyaya da na dabbobin, musamman ma a lokacin rani. Wannan ya sanya muka yanke shawarar gina wannan kamfani wanda da farko yana aiki ne a gargajiyance, da amma yanzu sannu a hankali muke mayar da shi na zamani. Muna samar da abincin dabbobi ne ta hanyar sarrafa kayan noma na gida 100% ta hanyar amfani da kayan gona kamar irin su karmami, kowa, harawa da dai sauransu. Su ne muke sarrafawa, mu ƙara masa waɗansu sinadarai da ke sa abincin ya zama mai gina jiki ga dabba.
À être de bonne valeur nutritive.
Yanzu haka dai ƙasa da shekara ɗaya Da samar da wannan doka ta sauƙaƙa hanyoyin kafa kamfanoni a jamhuriyar Nijar, kwalliya ta soma biyan kuɗin sabuli, a cewar Malam Abdullahi Abubakar, babban magatakarda na ma'aikatar kasuwanci ta ƙasar Nijar.
Ci gaba ƙwarai ko an same shi, tunda kamfanin hankun tsakun diba kuna gani kullum minista wanga na 'yan kasuwa yana zuwa yana karamar da su, don akwai da yawa wanda mun yi. Don ka gani yanzu akwai kamfani wanda an ka buɗa na 'yan China wanda suke yin wanda suke yi na gini, ko kamfanin wanda yanzu suna yin tabarma, suna yin sahani na roba. Akwai kamfanin wanda yanzu za su buɗa wanda za su yi siminti. Tunda yanzu kun gani kamfani bi gare mu na siminti, yanzu gwamnati sun ba da izini lasi wanda zai sa a ƙara buɗe kamfani na uku na siminti. Wajen harkar cimaka ta dabbobi, akwai kamfanuka da yawa wanda an ka ba lasisi wanda za su yi shi na cikin gida.
Za ka dai ko baya ga wannan dama da gwamnatin mulkin sojan Nijar ta bayar ta kafa kamfanoni da masana'antu na sarrafa kayan bukatun al'umma a cikin gida a sauƙaƙe. Ta kuma ɗauki matakin soma bayar da lasin kafa kamfanonin haƙar ma'adanai irin su uranium da jan ƙarfe ga wasu kamfanonin gida na ƙasar ta Nijar.
Za ni kira ga 'yan uwana masu hannu da shuni, waɗanda Allah ya fore ma a jamhuriyar Nijar. Ina nufin cewa in na ce watakila masu hannu da shuni, a fassarance sa ce 'yan kasuwa ko yawa. Jama'a, mu lura mu gane. Kiran na yau ba wani abu ba ne illa mun shiga wani sabon launi a ƙasar mu a yau. Wanda mu lura mu gane, duk ƙasashen duniya waɗanda suka ci gaba, wallahi tallahi summa tallahi, 'yan kasuwa da masu hannu da shuni su suka sa hannunsu a ciki ƙasar ta yi arziki, ta zama ƙasa mai daraja, mai arziki. Me nike nufi a nan a yau shine cewar mu sake launin neman kuɗin da muke. In na ce neman kuɗi, idan kai mai arziki ne, mai hannu da shuni ne, kana business, kana neman kuɗi, ka sake. Akwai hanyoyi da dama wanda a yau idan kai mai ɗan kasuwa ne kakan iya samun kuɗi fiye da yadda kake tsammani. A jamhuriyar Nijar ba mu saba da haka ba, ba mu san haka ba ƙwarai. Amma wannan mulkin na Abdurrahman Tchiani a yau yana ƙoƙarin jawo hankalin masu hannu da shuni, yana ƙoƙarin jawo hankalin 'yan kasuwa. Ku yi ƙoƙari, Allah ya ba ku arziki, ku zuba a cikin ƙasa, ku girka ma'adinai, masana'antu. Ina nufin masana'antu. Idan na ɗauki matsala a yau, misali a yau ƙasar gada nake magana kafin in koma Afirka, wallahi tallahi summa tallahi, duk masana'antun da ka sani, duk wani babban kamfani da ka sani, ba na gwamnati ba ne. Babu hannun ba gwamnati. Abu ɗaya ne gwamnati ke tabbatar da: tsare lafiyarka, tsare lafiyar wannan kamfanin, da kuma ba da hanyar ba da jari. Gwamnati yana badawa. Kamfanai da dama suna iya ɗaukar bashi daga bankoki na duniya, bankoki da dama, kuma gwamnati takan ɗauki garanti kan haka. Yanzu a Afirka, zan tsaya a matsayin mu ƙasashen nan guda uku. Idan na tafi Afirka ma abin yayi yawa. Mu uku nan na Afirka. Yanzu mu Nijar, ga wata ƙasa kusa da mu, makwabciyar mu, in na ɗauki Burkina Faso a yau, ƴar uwanmu. Dan Allah dan Annabi ku diba, tun da Ibrahim Traore kama mulki, irin masana'antun da aka girka a Burkina Faso. Ban ce ba a Nijar ba a gina ba, ba a girka ba, ana nan ana yi a Nijar, ana ƙoƙari. An yi masana'antu na waton ƙarfe na gini ko fer à béton ko an yi masana'anta ta girka ta yin tabarma ko da menene da menene, an yi da an yi su. Akwai wajen 39 aka ce za a yi. To ni abin da nike nufi a nan shine mi masana'anta wadda a yau za ta kai cewa ɗan Nijar idan ya tafi kanti ko ya tafi kasuwa sayo wani abu, A ce ai na Nijar ne ya siyo. Yanzu saboda Allah da Annabi ku diba ku gani. A yau Burkina, tumatin wannan da ake kama daga China, tomat concentrate, tomat konko, Burkina yau tana ma tumatin kin kanta. A shekaran jiya shugaban ƙasar Burkina ya je kamfani mai yin omo. Ina omo wanda muke oda a Najeriya? Duk omo kin da kuke wanki da shi daga Najeriya yake zuwa. Kamfanin ɗan kofro da ke gare mu ma mai yin sabinin ɗan kofro an kashe shi, ba mu da. Ni wai menene wani irin tsoro ne 'yan kasuwar mu masu hannu da shuni suke da? Akwai tsoro, tsoron asara kuke komi? Allah ya ba mu gwamnati a yau wadda za ta kama muku. Wallahi na fi da shakka a yau gwamnatin Cani idan ka huto kace za ka yi izin kaji ta tumatin, izin ta bushe dan kwamfutar, idan an yi izin ta ababe da dama, wallahi gwamnati za ta kama ma ta hanyar wani haraji da komi da komi. Ku tambayi ofishin ministan kasuwanci da ma'adin da masana'antu. Dan menene za mu tsayawa? Wai ho ba dan wai na raina ba ne, ku gafarce ni, mu lura mu gane. Ba ma da wani kasuwanci illa sai na oda aron maji. Sai mu yi ta bin tuntura ma mutanen mu aron maji, suna tension, suna mutuwa. Ba ma komi sai odar me ake ce mishi, mayonnaise kalbe take to da menene. In ka ga ana tallar su cikin talabijin, in kai kallon talabijin ta Nijar a yau, ka ga ana tallan kaya wanda ake saida a cikin kanti, billahi lizi ba ɗaya ba ɗaya wanda ake yi a Nijar, ba ɗaya wanda ake yi a Nijar, alhali muna iya yin su a Nijar. Yanzu ne muke iya wannan fa. Yanzu ne Allah ya ba mu gwamnati mai saurare, wanda ya iya sauraren ku, ku zo ku yi magana da shi, ya ba ku fili, ya ba ku wuri a yi. Allah ya ba ku, ya ba ku, Allah ya ba ku, ku yi jama'a. Sai ku ce sai gwamnati ya fito ya yi, gwamnati ya iya komi. In kuma gwamnatin ya fito ya yi, sai ku ce ai gwamnati yana mana concurrence. A lokacin da muke da Copro, aka zo aka kashe ta. Bank Mondiale ta zo aka ce a kashe Copro Niger, a kashe duka Bra Niger sun mutu. Kamfanin gidan mai ya mutu, mai na dahuwa ya mutu, man gujiya, gidan ashana ya mutu, ababai kamfanai da dama, masana'antu suka mutu a Niger. Babu. Oriba ta zo ta saye duka. Yau kuka je wani Coca Cola, wani menene, duka Oriba, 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 shi ma ba ɗaya ba ne ma, in kuka taba ba ɗaya ba ne. Kira ne nake ga 'yan uwana, mu tashi mu kama ma wannan gwamnatin. Yau babu wata ɗaya biyu wanda shugaban ƙasar Burkina Faso bai fita ba ya je buɗe wata masana'anta. Sai mu tsaya mu kullum sai foire, sai a ce an yi foire Stade Général Seyni Kountché, an zo an baza kolin kayan Niger, 'yan mata sun yi kaya cikin konko, shi ke fa. Ba wani abu ne, attarugo ne, mai ne, abin ga mai ne da wani turaren wuta da tonka, ababe ga su. Muna iya, ai muna iya masana'antu. Ku kama ma mata wannan matan da suka zo suna gwadawa, ku kama musu, a kama musu. Ba mu tsaya kullum sai foire, foire, a zo consommons nigérien. Daga foire ta kare kwana 2 babu. In ka tai kanti ma, in ka tahi me ake ce mishi, ba clinique ko a Yamai, in ka je ba ka samu. In ka tahi ina ne, Riyadh ko kantinan na sani, ba ka samu, babu kayan Niger. Amma ana jira a yi foire Stade Général Seyni Kountché lokacin da za a ganin kayan Niger. Wannan duka saboda ba ma da masana'antu wanda za mu yi ƙoƙari a yau a ƙasar mu a ce muna da. Ka je kanti ka so konkon tumatir na Niger, abin farin ciki ne, babu. Allah sa an gane. Kishin ƙasa sa nake wannan magana. Ba na da arziki, billahi lazi, inda yana da miliyar miliyar, billahi lazi da na je na kafa su a Niger. To babu, babu. Kar ku yi tsammani muna Amurka miliyar miliyar gare mu, ba haka nan ba ne. Ku da Allah ya ba shi arziki, Allah ya ce ba sai ka tayi ƙasar waje za ka yi arziki ba, a cikin gida kana arziki. Ba sai arziki nawa ke akwai a gida, ba wani abu ba ne. Allah ya ba ku, ku Ku yi ƙoƙari ku kama ma ƙasar ku, ku kama ma gwamnatin ku. Gwamnati shi na kowa ne. Allah sa an gane. Duka a cikin wannan shirin na Mu Lura Mu Gane, idan na yi wata magana wadda ta taɓi zuciyar wani, don Allah a gafarta mun, a mani gafara. Amma gwagwarmaya ce mun kama kenan. Illa General Abdurrahman Tchiani yana mulkin Niger, sai abin da Allah ya ci. Shima Muhammad Ataka ke cewa Allah sake sada mu a ranar Laraba a cikin filin Tokashi. Wassalam.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.